Zarce ta baya, ki zauna a gidan miji na ce karki sake. Da sunan Allahu wahidan sarkin kowa, ƙarin hikima dan na waƙe ango na amarya. Salati marashin kwatantuwa ko a ƙidaya. Amarya ta ango kin ɗage dukkan kaya.
Ki zauna a gidan miji na ce karki sake.
Adashin su kun ɗaga na ce sauran irga amarya. Kalaman sogun mijin naki zaki gari ba amarya. Kalaman so in kika yi naɗi ba su warewa amarya. Auren so in an haɗa muna goyon baya. Ƙara daga baki yake zuwa, amo daga sauti yake zuwa. Tunda na ce miki auren naku daga ta ana son kun masu nisa. Tunda na ce miki amarya kin zama ta ango na san babu masawa. Kusan zancen baki an ɗagan ɗaga san da shi. Duka mai sanyi yo sai gumi zancensa ba zai wuce surku ba. Amarya, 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 amarya.
Ki zauna a gidan miji na ce karki sake.
Amarya iyalan gata, gidan naku kun musirata. Amarya iyalan ango, amarya iya ce babba. Amarya iya yar, amarya iya yar gata, gidan naki ki haɗa rasa. Amarya iya yar gata, amarya iya ce babba, babba. Da sunan Allahu wahidan sarkin komai. Karin hikima dan nan waƙe ango na amarya. Kalaman ƙauna gurin miji sai ya yi taushi amarya. Eh, auren ku da ƙauna na gano, gidan ku da ƙauna kun jiyo. Kanshi na ji.
Ki zauna a gidan miji na ce karki sake.
MT kawo nake auren ku da ƙauna an yiwo. Ku riƙe ƙauna na ce auren ku da zai ƙaro